Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya al'ummar Niger, dubin gaisuwa da fata alkhairi zuwa kowa da kowa. Yau kira ne za mu yi ga al'ummar Niger da kuma 'yan kishin ƙasa na Niger waɗanda suke faɗakar da mutane abin da suke faruwa cikin ƙasa. An ce za a yi zama da CEDEAO 25 da wata. To kenan sojojin sun ce kuma 'yan Nijar ku ne za ku yanke hukunci shekara nawa za su yi saman mulki. Kenan abu ne na 'yan ƙasa, kowaye babba kake, yaro kake, tsoho kake, kana da izinin ka faɗi ra'ayinka shekara nawa kake so su yi. Ya danganta da yadda kake gani. Kana iya shekara 3, kana iya shekara 4, kana iya shekara 5, ya danganta da ra'ayin shekara nawa za ka ba su. Yau abin da nake so in ce ma al'umma, ni a nawa ra'ayi ina iya ce musu suna iya su yi shekara 3 zuwa 5, saboda a cikin wannan shekaru ne za su iya canza duk wani badakala da an kai, ko kuma duk wani kundin tsari da an ka sauya a Nijar, ko kuma duk wani kundin tsari da bai yi ba wanda an ka aza mana a cikin Nijar suke iya sauya shi. A nawa ra'ayi kenan. Saboda in mu koma baya, lokacin da Salifu Jibo ma Tanja kudeta, bai canza komai ba, illa wannan kudetar ta ka ma Nijar ci baya. Misalin ta kama Nijar ci baya. Ya yi juyin mulki cikin wata 9 ya ɗauki mulki an kaba Muhammadu Isu. Kun gani Muhammadu Isu ya yi ma Nijar, ya yi mulki shekara 10, tsawon shekara 10. Tsawon shekara 10 nan wani aiki ne Muhammadu Isu ya yi ma Nijar na ci gaba? Shi kuma Salihu Jibo tsawon wata 9 nan wani aiki ne ya ma Nijar na ci gaba? Kenan kun ga wannan juyin mulkin da an kai kaman ya tafi gaban za kenan. Yau shawarwarin da nake so in ba al'ummar Nijar shine, abinda muke so waɗannan sojawan su samu shine haɗin kan 'yan ƙasa da ra'ayin 'yan ƙasa. Kaman takan iya yiwuwa a cikin kan kowa ɗan Nijar yana da wani aiki da shike ganin in ya faɗe shi ci gaba ne a Nijar. Kenan kana da waya, ka fito ka yi bidiyo ka nuna ma 'yan ƙasa cewa a hanya kaza, hanya kaza, hanya kaza an bi ta za a samu ci gaba. Aikin ƙasa ba aiki ne na mutum guda ba, ko kuma ba aiki ne na mutane biyar ko mutum 10 ba. Aikin ƙasa aiki ne na kowa da kowa. In dai kai ɗan ƙasar ne, kana da hakki ka faɗi ra'ayinka, in an yi abu kaza za a samu ci gaba, in an yi abu kaza za a samu ci gaba. Yau muna kira ga ƴan gwagwarmaya na Nijar waɗanda suke muke cewa 'yan kishin ƙasa kenan, da kowa duk wanda ya san ɗan gwagwarmaya ne ko ɗan kishin ƙasa ne, ya fito ya yi magana ya ce shi a nashi ra'ayi waɗannan sojojin ga shekarun da suke so su yi, ko kuma ga shekarun da suke ganin in sun yi su za su iya gyara ƙasar. Dan ni na ce su yi shekara 3 ko 5 sannan ne za su iya kawo ci gaba cikin ƙasa, ko fiye da haka ma. Kenan takan iya yiwuwa wani yana ganin su yi shekara sama da 5 kin ko kuma ƙasa da 5 kin. Kenan kowa ya kawo ra'ayin shi, tunda mu ne za mu yanke hukuncin wane shekaru ne za su yi saman mulki, ba CEDEAO ba. Yau ku sani babu wata ƙasa ta duniya na wanda za ta yanke hukunci ta ce sojojin ga shekara kaza za ku yi in ba mu 'yan ƙasar Nijar ba. Tunda mu a cikin ƙasa mu mun ka san wahalar ƙasar, mu mun ka san me ke tafiya daidai, mun ka san me ke tafiya ba daidai ba. Kenan CEDEAO ba su isa su yanke mana hukunci ba, mu ne 'yan ƙasar Nijar za su yanke, za mu yanke hukunci. Ni a nawa ra'ayi na ce muku suna iya su shekara 3 zuwa 5 sannan ne za su iya ka canji mai yawa a cikin ƙasa. Kenan taka iya wani in zai kira zai iya ce a ƙara ko a rage. Kenan kowa ya fito ya faɗi nashi ra'ayi. Ina godiya al'umma, ina fatan kuma wanga bidiyon zai kire kunnan duk wani ɗan Nijar. Ina fatan kuma duk wani ɗan gwagwarmaya wanda ya ga wannan bidiyon shi ma zai fito ya faɗi nashi ra'ayi. Muna godiya al'ummar Nijar.
Assalamu alaikum. Labari da ɗumi-ɗumin shi, kamar yadda muke samun rahoto, ɗan tsohon shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ya kai ziyara a birnin Moscow, babban birnin na ƙasar Rasha. Bayan ƙasar Faransa ta fara raba gari da ƙasashen da take ma mulkin mallaka a cikin ƙasashen Afirka, muka fara samun raɗe-raɗi a kwanan nan cewa ɗan shugaban ƙasar Chadi Idris Deby zai tafiya ya kai ziyarar aiki a ƙasar Rasha. Mutane da dama suna mamaki, ba su yarda ba, saboda suna ganin cewa a cikin ƙasashen Afirka ba ƙasar da ƙasar Faransa ta riƙe sosai kamar ƙasar Chadi, don haka zai yi wuya a ce zai tafiya wannan ƙasa, saboda an san cewa ba a ga maciji, saboda ko a kwanan nan ma ƙasar Faransa da Rasha suna cikin takon saƙa na ko shirin takwana domin a yi yaƙi da juna. Kwatsam a safe yau muka tashi da rahoton cewa gashi na har ya isa a ƙasar ma, ga lokacin da aka tarbe shi, har ma ga kujerar shiga ta Putin. Da alamu dai alaƙa tsakanin ƙasar Faransa da ƙasashen Afirka tana yankewa, kuma sabuwar alaƙa tana kulluwa da ƙasar Rasha da kuma ƙasashen Afirka a halin yanzu. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su game da wannan al'amarin, inda wasu suke ganin cewa ya kamata ƙasashen Afirka ba dogara ne za su yi da ƙasa guda ba domin ta taimake su, kamata su dogara da kansu kamar yacce kowace ƙasa ta dogara da kanta. Mu dai muna fatan Allah ya ba ƙasashen mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Nagode, ma'assalama. Tofa, assalamu alaikum, labari da ɗumi-ɗumin shi, kamar yadda muke samun rahoto tun a jiya, wannan shahararren karan farauta na 'yan siyasa wanda ake cewa Ɗan Bilki Kwamanda, a jiya a ƙarƙashin jagorancin gwamnati na ƙasar Kano an yi awon gaba da shi zuwa ta saƙiya shi a gidan maza, sakamakon wasu kalamai da yake yi na ɓatanci na kuma tada hankalin al'umma. Ga kaɗan daga wasu kalamai nasu a baya da yake yi, ku saurara ku ji.
Ko wannan abin da bai san komai ba, idan an yi magana sai ga yanci me kin ma Kwankwaso ya yi kaza, ya yi kaza.
Komanda, kalli Misali.
Shi kansa maganar tasa ba magana ce ta cikakken mutum ba. Haka kawai sai ka zo ka ringa magana haka irin ta wasu mutane kamar Daudu Daudu haka da sauransu, za ka zaɓi wannan ka ce wai shine shugaba, me yayi?
Duk da cin mutunci da zage-zagen da Ɗan Bilki Kwamanda yake ma manya-manyan malumma da 'yan siyasa da shugabanni ne, a cikin ƙarƙashin adalci na hukumar Kano bata kama shi ba, ta yi banza da shi. Amma a wannan gaban da ya zo yake ikirarin cewa za su tunzura jama'a domin a fito a yi fito na fito da gwamnati, aka kama shi. Ga wannan makasudin kama shi, ku saurara ku ji kamar yadda yake faɗi da bakin shi.
Yanzu ma na ji har suna so su ta 'yan midiya saboda menene? Sai mun kama ku, sai mun yi menene? Kamun banza, kamun wofi. Za mu fito na fito da Rabi'u Kwankwaso akan sarakunan mu. Talakawa, ku shirya, ku shirya yin rigima, ku shirya bijirewa gwamnati, sannan za mu bijirewa gwamnati.
A taƙaice dai a halin yanzu Ɗan Bilki Kwamanda yana a gidan maza, a bashi masara ya ci da dawa domin a gyara mishi halin shi da kuma tunani. Sai kuma wani kira da al'ummar Nijar suke yi zuwa ga hukumar Kano ko kuma da hukumar ƙasar Najeriya, kira da neman alfarma cewa mu ma muna da wani shahararren ɗan iska a Najeriya wanda ake ce ma Mai Dalili, wanda yake fitowa yana zage-zagen al'umma a cikin ƙasar Nijar, yana ƙoƙarin ya tada hankalin al'umma domin a zo a yi fito na fito da gwamnati. Dan Allah a kama muna ɗan iska a kulle shi, ko kuma a kama muna shi a turo muna shi a gida. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Nagode.